Sunana Dr. Wamba, kuma na kawo ƙarar shugabanninmu ne. Amma abin yana ɗaure min kai. Wai shin wajen wa zan kai ƙarar ne? Shin wajen sarakunan da suka zubar da girmansu ne? Ko kuma al'ummar da bata san ciwon kanta ba? Ko kuma mu matasan da dama ƙararmu zan kai? Na ma fahimci kowa yana da laifi a wannan lamarin. Magana nake yi akan wata annoba da ke cinye zukatan matasa. Yana nema ya yi sarƙa wa tunaninmu. Ya addabe mu ta yadda mutumin kirki ma sha'awarta yake yi. Magana nake yi akan Yahoo. Yanzu matasa sun ba da imaninsu a wannan harka. Wai kowa buƙatarsa sai ya yi kuɗi. Kuma wai su ne waɗanda ake tunanin nan gaba za su riƙe ƙasar. To ni da a ce abun a Yahoo kaɗai ya tsaya, da da ɗan sauƙi. Amma kuma babban fitinan da ta ɓarke shi ne Yahoo Plus. Wai dole sai mutum ya yi kuɗi ta kowane hanya, ko da Allah baya so. Suke saɓa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala don kawai su samu abin duniya. A lokacin da ba mu kai haka ba, a fim ne kawai muke kallon yadda ake yin tsafi ko kuma a kashe mutum don a yi kuɗi. Amma ka duba al'ummarmu a yau. Kafin yanzu, waye ne zai iya nuna maka hanya zuwa wajen mai tsafi? Ba fa boka nake nufi ba. A'a, magana nake yi akan masu yin kuɗi ta hanyar tsafi. Babu wanda zai nuna maka. Saboda mutanen da suke alaƙa da irin waɗannan wajaje, za ka samu manyan mutane ne, kuma ba a ma san su ba. Amma a yau, irin waɗannan mutane suna ko'ina, suna nan a cikin unguwanninmu, suna tallata kansu a yanar gizo kullum, suna a Facebook, Instagram, TikTok da dai sauransu. To ba dole ma matasa su yi tunanin shiga irin waɗannan ba, bayan gwamnati ta ƙi samar musu da aikin yi yadda ya kamata? Gashi babu kuɗi cikin aljihunsa, sannan kuma yana kallon yadda wasu matasa suna facaka da kuɗi yadda suke so, suke sayan duk abin da suka ga dama. Dole shi ma ya ji yana son hakan, sai dai wanda Allah ya kare. Su ma sarakunan suna da laifi. Kana a garinka, kuma ka san akwai matsafi cikin garinka, kuma ka bar shi? Au, na ma mance, ai kai ma matsafin ne. Waɗannan matasan sun riga da sun ɗanɗana zaƙin arziki. Ba za su iya bari arziki ya ƙare musu ba. Saboda haka za su yi duk abin da ya kamata su yi don ganin wannan arziki bai ƙare ba. Shi ya sa za ka ga wani har mahaifiyarsa da ta haife shi zai kashe saboda abin duniya. Kash! Gaskiya na yi takaicin fitowa a irin wannan al'umma. Wani lokaci sai na yi ta tunanin cewa ni da ma a kaza aka halicce ni, a yanka ni na huta. Tabbas wannan ƙasa na buƙatar a yi mata gyara matuƙa. Bari ku ji na faɗa muku wani gaskiya. Ba kowane matsala ake yi wa addu'a ba kawai. Tsayawa ya kamata a yi don hana wannan fitina da ke addabar mu. Ya kamata gwamnati ta juyo akalarta kan matasa, saboda matasa na ƙoƙarin zama wani abu na daban. Sannan kuma iyaye su ƙara tsayawa sosai wajen tarbiyyantar da 'ya'yansu. Kai kuma idan ka ga dama, kar ka yi wa kanka faɗa ka daina abin da kake yi.
Wallahi sai Allah ya wulaƙanta ka tun a duniya, kuma ka je lahira ka faɗi gaskiya. Sunana Dr. Wamba, kuma ɗalibi ne ni, ba malami ba.